Kai ne kake da maigida mai kuɗi, kana tunanin cewa yana da kuɗi, baya buƙatar ka mishi wani kyauta. A'a, ƙarya ne. Masu kuɗi suna so a ringa musu kyauta, nan ne za su gane cewa kai kana son su. Kana da maigida, kar ka ce yanzu yana da kuɗi, me zan bashi? Duk abin da nake zan bashi yana da shi. Ai baya buƙatar abu. Kar ka yarda, kar ka shiga cikin layin mutanen da kai kana tunanin cewa yana da komai, kai ba za ka iya mishi kyauta ba. Kuskure ne. Ko daddawa ka siya ka kai mishi gidansa, in ya gane daga gunka ne, zai ji daɗi a zuciyanka. Duk abin da yake so ka, in ka ga lemu ne a hanya, ayaba ne, duk abin da ka sani wanda ka san cewa ana amfani da shi, kuka ne, barkono ne, tattasai ne, tumatir ne, ka siya ka kai mishi, kai wa matan shi. In ya ji labari zai ce, "Kai, wannan yaron yana da mutunci, wannan yaron kirki ne. Yaron nan despite that yana da kuɗi, amma yana iya min wani abu." Wannan shine ake nufi connections. Shi mai kuɗi, kar ka yarda ka tambaye shi ko aron kuɗi ko kuma ka tambaye shi kuɗi, saboda za ku yi saurin rabuwa da shi. Amma in kana mishi wannan, shi da kanka zai maka hanyar da za ka sha mamaki. Zai maka wani hanyar da za ka sha mamaki. Wannan abun da kake mishi sai ya maka alherin da sai ka zo kana cewa lalle wannan abun da ka yi abu ne mai kyau. So duk lokacin da kake da maigida, ka san yana da kuɗi, ba kuɗi ne za ka ba shi ba. Waƴansu abubuwa da kake da shi, ko abun da ka noma, ko kaza, ko tumatir, duk abun da kake da shi, ɗauka ka kai wa matan shi. You understand? Ba zai taɓa mantawa da kai ba. Ina gaya maka gaskiya. Shi ma abun da zai zo ya maka, wallahi ba za ka manta da shi ba. Saboda me? Zai ringa tunanin cewa kai ka mishi wani abun da mutane 1000 ba su mishi ba. Because mutane 1000 suna tunanin cewa ai yana da kuɗi, ai baya buƙatar, me za ka mishi ka birge shi. Kar ka yarda, wannan tunanin ƙauyanci ne. Kana da wani abu, duk kuɗin mutum yana buƙatar wani abu a gunka. Bari in baku wani labari. Wannan ya faru, wani mai kuɗi yana zuwa ƙauyensu. Duk lokacin da ya je, ba wanda yake bashi abu, sai dai ya roƙe shi, kuma baya jin daɗi. Amma akwai wata tsohuwa a unguwansu, duk lokacin da ya zo ta ɗauki kuka, daddawa, duk kayayyakin kuka, kuɓewa, daddawa, sai ta ƙulle a leda ta kai mishi. Ta ce a aika a kai mishi, a kai wa matan shi. Matan shi su ce, "Wane, tsohuwa kaza ta kawo maka abu." Yana mugun jin daɗi. Duk lokacin da aka mishi miyan kuka da daddawa da man shanu, sai ya tuna wannan tsohuwan, yana jin daɗi abin da tsohuwan take mishi. Kun san me ya faru? Wannan tsohuwan ya gina mata gida, ya kai ta haji. ‘Yan uwansa suke cewa ga shi su suna ‘yan uwa bai musu abun kirki ba, amma ya zo wanda ba ‘yan uwansu ba ya mishi. Ya ce, "To ku me kuka bani? Ku ba sai dai ku karɓa a jikina ba, kun taɓa min abu?" To haka mai kuɗi yake. Shi mai kuɗi idan ka yi masa abu kaɗan, shi zai maka mai yawa. Amma in ya zamana cewa kai sai dai ka tambaye shi baka ba shi, zai yi saurin gajiya da kai, kuma ba zai so a ce ya ƙara kallon fuskanka ba. Take note, ku lura da wannan, wannan shawara ne kyauta. Yawwa, duk wanda ya kalli videos, ya yi following ɗina a Facebook, ya yi following ɗina a YouTube channel ɗina, a Facebook ɗina ya following ɗina, videos ɗina yana komawa Facebook da YouTube ne. Allah sa mu dace.